Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Tsaran ɓoye, kashi na 16. Rubutun ba shi da wani yawa sosai, amma a tsare yake gwanin sha'awa. Sannan yadda aka tsara kalaman cikin harshen Turanci sun yi matuƙar jan hankalinsa, har sai da ya ɗan lumshe ido. Sai da ya maimaita takardar har sau biyu, sannan ya ninke ta ya maida ta cikin envelope ɗin. Ya jawo durowa ya ajiye ta, yana juya abin da ta ƙunsa a cikin ransa. Saudiya. Duk da fushi da zuciyarsa ke yi da dukkanin zuri'ar gidan tasu, hakan bai hana shi jin ɗokin zuwan Hajja da Ahmad ba, dan bai san har da Nu'aima aka yi tafiyar ba. Shiri ya yi tsab ya wuce airport domin tarbo su, ba tare da ya saurari Adawiya da ta ce za ta bi shi ba, dan tana wanka ma ya siɗa ɗaya fice daga gidan. Cikin sa'a ko yana isa airport ɗin jirgin su Nu'aima na taɓa ƙasa. Limshe idanu tai tana karanto addu'o'i da fatan cika alƙawarin da ta yi ma iyayenta, akan kama kanta ba tare da wata fitina ta bullo ba. Hajja na lura da duk motsinta, amma sai bata ce da ita komai ba, har suka bi ayarin masu fita. Sanye take cikin wando bulu na jeans da farar rigar Pakistan da tsawonta yake iya gwiwarta. A yi ma rigar ado da bulu ɗin duwatsu manya da ƙanana, sai farin veil da ta naɗa a kanta wanda ya sake fidda ƙuruciyarta da kyawun da Allah ya bata. Farar ƙafarta da kalar wandon ya haska, tana sanye cikin bulu ɗin takalmi wanda ya masifar mata kyau, don ba ta da babbar ƙafa sam. Sai ƙaramar jakarta, ita ma dai bulu ɗin ce. Kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta ta yi lokacin da suke ƙoƙarin saukowa daga jirgin. Da ɗan ya mutsa fuska tana sauke hannun nata a hankali da kai dubanta can nesa da su. Wani irin buga ƙirjin ta yi saboda hango Abdullah da ta yi tsaye jikin motarsa, sanye cikin ƙananan kaya waɗanda suka yi masa kyau. Ya ƙara ƙiba da kwarjini a idanun mai kallo kamar ba azumi ake ba. A take wata kasala ta saukar mata, tafiyarta ta sake raunana fiye da farko, don sai da Hajja ta kama hannunta ta ida sauka da ita. Abdullah da ya yunƙuro saboda hango Ahmad da ke gabansu, ya ja ya tsaya cak lokacin da idanuwansa suka sauka akan Nu'aima, wadda bai yi zato ko tsammanin gani ba. Wata irin hajijiya hajijiya ya fara ji tana neman ɗibarsa a wajen. Ya kasa motsi balle ya ɗauki ido daga kallonta da yake, har suka ƙaraso inda yake. Hajja da ta yi kamar bata ga halin da suka shiga ba, da mangare masa ƙeya tana faɗin kurwata kurdan gidanku. Firgigide ya sauke na nauyar ajiyar zuciya, sai dai ya kasa ɗauke idanunsa daga kan Nu'aima, wadda ta ɗauke kanta gefe kamar ma bata san da zamansa a wajen ba. Hannu ya kai ya shafa inda Hajja ta tallare masa, kafin ya janye idanunsa da ƙyar, ya maida kan Hajjan da ta wani kyaɓe fuska tana zuba masa harara. Yanzu dan Allah daga zuwanki me na miki zaki talle min kai? Ya faɗa yana ɓata fuska da kallon Hajjan. Watsar da shi ta yi ta ƙi magana, sai ma hannun Nu'aima da ta kamo suna shirin barin wajen. Dariya Ahmad ya matsa ya rungume Abdallah. O, yaya kai fa kai da Hajja sai a sulo. Manta da batun ta kayi ta ni da ƙanwar mu kawai. Murmushi Abdullah ya tare da rungume Ahmad ɗin shi ma, kafin suka juya kowanne fuskarsa da murmushin jin daɗi. Abdullah ya sake kai dubansa ga Nu'aima sannan ya kalli Ahmad. Kai Ahmad ya jinjina masa yana murmushi, amma bai ce komai ba, sai ya kyafta idanu da yamma Abdullah. Ebi ya kaɗa kansa kawai da nuna Ahmad hanya alamar su je to. Nu'aima da Hajja na baya, yayin da Ebi da Ahmad ke gaba. Hajja ce kawai ke magana a motar, Ahmad na taya ta. Da mafi yawan magana ta ta dutsiya take ma Abdullah, shi kuma Ahmad ɗin na kare shi. Abdullah kan rabin hankalinsa na ga tuƙi ne, rabi kuma akan Nu'aima, da a yanzu ma ta ɗauke kanta kamar bata gan shi ba. A haka suka iso madaidaicin gidan nasa mai kyau da tsari. Sai da ya faka motarsa inda ta dace kafin su fita shi da Ahmad. Ahmad ya buɗe ma Hajjo, ya taimaka mata ta fito. Nu'aima kuma ta buɗe da kanta ta fito, tana kallon gidan da ma unguwar gaba ɗaya. A baɗini kuwa zuciyar ta hawa wani zullo take saboda ganin ya Ebi ɗinta. Duk yadda ta yi tunanin za ta daure, sai ganin sa ya canza dukkanin ƙudurinta a lokaci guda. Sai dai kamar yadda ya faske, ita ma haka ta yi ƙoƙarin faskewar. Abdallah ne a gaba lokacin da za su shiga gidan. Ahmad da Hajja biye da shi, sai Nu'aima da ke ƙarshe, tana karanto dukkanin addu'a da ta zo mata a baki, domin samun sassauci daga abin da take ji akan ganin Abdallah. Falon tsab yake, ko ina a gyare, ga ƙamshi mai daɗi yana tashi da sanyin AC. Sallama Abdullah da kara ɗin Hajjo shi yasa a da wuya da ta cika da haushin tafiyar da Abdullah ya ba tare da ta sani ba ta fito. Sam idanunta ba su kai kan Nu'aima ba, don haka ta daka tsalle cike da ihu da murna ta ɗane Hajjo. Saurin riƙo ta Ahmad yana faɗin, ke malama kar ki ƙarasa take jamin tsiya wajen su babu malam. Sakin Hajjo tai tana dariya, ta jiyo ta rungume Ahmad ɗin shi ma tana tsalle.
Wannan matar taka ba ta da man kai sam ya Abdallah. Ahmad ya faɗa yana janye Adawiya daga jikinsa. Murmushin yaƙi Abdallah yana kama hannun Hajja ya zaunar da ita a kujera. Hakan ya daidai da ɗagowar Adawiya za ta yi Hajja magana, idanunta suka faɗa akan Nu'aima da ke tsaye a gefenta tana kallon su. What? Adawiya ta faɗa da sauri tana waro idanu waje. A take ta sarƙe da yawu kuwa ta hau tari. Karan farko Nu'aima ta saki wani lallausan murmushi da har ya bayyana fararen haƙwaranta waje. Ta taho da wani irin ɗoki ta rungume Adawiya da ke tari kamar za ta amayo harshenta. Dakata Abdallah da Ahmad da suka miƙe saboda ƙwarewar da Adawiya ta yi suka yi. Nu'aima kuma ta ƙanƙame Adawiya a jikinta tana matso ƙwallar da suka taru mata a ido akan dalilai biyu. Ganin Abdallah da kuma kewar Adawiya. Da wani irin sauri Adawiya ta sa hannayenta biyu ta ture Nu'aima, jikinta na wani irin rawar tashin hankali. Adawiya! Hajja ta faɗa a ɗan tsawace, yayin da Ahmad da Abdallah ma suka yi wani ɗan zullan mamakin abin da Adawiyan ta yi. Kallonsu ta yi a firgice, idanunta na tara ƙwallon takaici da jin zafin ganin abin da bata yi zato ko tsammani ba. Ta buɗe baki za ta yi magana a zafafe, sai kuma ta tuna abin da take neman mantawa. Saurin sauke numfashi dai tana fashewa da kuka, tare da juya ta kalli Nu'aima da ke tsaye, dafa da kujerar da ta taimaka mata ta hana ta faɗuwa lokacin da Adawiya ta ture ta. Na yi fushi wallahi Aima. Yanzu dama da ke za a zo amma kika ƙi sanar min saboda ke yanzu kin daina sona? Adawiya ta faɗa cike da makirci da waskewa. Ajiyar zuciya Abdallah da Ahmad suka sauke, dan duk zatansa Adawiyan da gaske da faɗa ta yi abin. Hajja dai bata motsa ba, amma ta kafe su da ido su duka hudun tana nazarin kowa. Jan abin da Adawiya ta ce ne ya sa Nu'aima sakin murmushi, dan tsaf ta fahimci Adawiyar canza hanya ta yi. In kuwa haka ne ai ita ma tana da wayanta. Don wani abun ma sai dai ta koya a Adawiya, duk da kuwa ta girme mata da wasu watanni. Sake tohowa ta da ɗan gudunta ta rungume Adawiya tana faɗin afuwan Habibiya. Surprise ne niyyar miki, shi yasa na hana kowa ya faɗa miki. Leɓe Adawiya ta cije, don ta juya sa Hajja baya ne. Ita ma cike da ɗacin zuciya ta rungume Nu'aima tana magana cikin kuka. Allah sai na hukunta ki tunda kika sa ni kuka. Nu'aima ta yi dariya hawa yana sako mata ita ma. Ta ɗago Adawiyan daga jikinta tana durƙusa gabanta, ta riƙe kunnuwanta. Afuwan Hassanata, kaina bisa wuyana please. Karan farko Adawiya ta saki dariya, ita ma sai ta durƙusa kamar yadda Nu'aiman ta yi, suna kallon juna cikin ido da ido. Nu'aima murmushi take, Adawiya kam ta haɗe fuska ganin sa Hajja ba sa ganin ta. Kin haƙura kenan? Nu'aima ta faɗa tana wani ɗagewa Adawiya gira ɗaya da kuma saka mata lallausan murmushi wanda ya mata tsaye a maƙoshi. Kasa magana Adawiya da ke mata kallon takaici da haushi ta yi, sai kawai ta rungume ta a jikinta tana gyaɗa kai. Gyaran murya ya Ahmad yana faɗin, kun ga malamai ya ishe ku haka. Ku bar mu mu ƙarasa ‘'yar yunwa azumin mu da sauran yawu a baki dan Allah. Idan aka sha ruwa komai ma sai ku za mu taya ku da sulhu. Faɗa musu dai. Abdallah ya faɗa a wani irin yanayi yana koma kusa da Hajja ya zauna. Ƙaramar dariya Hajja ta kawai tana ɗauke kanta. Sai kuma ta kalli Abdallah tana faɗin, kaga Abdullahi ni dai kai na ɗaki na na huta kaji. Ba zan iya lugudan laɓa ba da azumi na a baki. Fuskarsa ƙawace da murmushi ya miƙe tare da taimaka Hajja ita ma ta tashi. Har ɗakin da za ta zauna ya raka ta. Tana zama Nu'aima na shigowa ita ma. Duk kallonta suka yi shi da Hajja. Ta ajiye jakarta tana zama a kujerar da ke ɗakin ƙwaya ɗaya tal. Ba tare da ta kalli Abdullah ba ta ce ya Ebi ina yini. Kallonta ya yi a karan farko suka haɗa ido. Sai ta ɗauke nata gefe tana koma jikin kujerar ta jingina. Kun zo lafiya? Ya amsa mata shi ma cike da basarwa. Don haka kawai yanzu yake jin zafin abin da ta aikata a ranar ɗaurin aurensu. In sake tanka masa tai, Hajja ko tai kamar ma ba ta ɗakin. Ƙofa ya nufa don kai Ahmad nasa masaukin yana faɗin ki taso ki koma ɗakin Adawiya, ita Hajja sai ta zauna a nan. Kafin ya rufe baki cikin sauri ta ce a'a, zan zauna a nan tare da Hajja. Daga Hajjan har Abdullah kallonta suka yi, amma sai ta ɗauke kanta tana ɓata fuska, don ma kar Hajjan ta ce dole sai ta je. Shi ma har zai sake magana sai kuma ya fasa ya fita kawai. Me yasa ba za ki je can ɗin ba, bayan ‘yar uwarki na cike da ɗokin ganinki? Hajja ta faɗa bayan ficewar Abdullah. Nu'aima da ke ƙoƙarin cire kayan jikinta ta ce babu komai Hajjo, na fi son kawai na zauna da ke, ko don himma akan ibadar da muka zo yi. Sannan ni fa ma itikafi zan shiga insha Allah. Murmushi Hajjo kawai tai tana ɗauke kanta ba tare da ta sake cewa Nu'aima komai ba. Ita ma Nu'aiman sai ta shige bayi abinta ba tare da ta jira amsar Hajjan ba. Kuturin uban can kai ya sa. Yanzu wani algungumin ne ya shirya wannan tafiyar a gidanmu? Adawiya da ke ta faman zagaye a ɗakinta ita kaɗai ta faɗa tana cizon leɓe kamar za ta huda shi. Ganin babu mai bata amsa ta rarumo wayarta ta fara neman maman Aida. Bugu biyu kuwa ta ɗaga.
Har ta fara tsokana ta, Adawiya ta katse ta da faɗin, "Maman Aida, yanzu ba lokacin wasa ba ne. Ko kin san sista ɗin nan nawa da na faɗa miki za ta auri ya Abi a da, ta biyo kakarmu sun zo umara tare?" Da ƙarfi maman Aida ta ce, "Na shiga uku. Da gaske dan Allah?" Adawiya da ranta ya ƙara da gunzuma ta ce, "Wallahi kuwa. Ba ma zuwan nata ba ne tashi hankali na, maman Aida. Kin ga ko yanda ya Abi duk ya susuce? Gashi kakan nan tamu shegen sa ido ne da ita wallahi. Tab, lalle aiki ya same mu. Don kuwa wallahi muka yi sanya, to ki tabbatar nan da wata ɗaya ko sati 2 mijinki zai koma mai mata uku. Allah ya kiyaye." Adawiya ta yi saurin katse maman Aida, hawa yana ziraro mata. Takaicin maganganun maman Aida ya saka ta ta katse kiran, sai ma ta yi wurgi da wayar gaba ɗaya akan gado. Abdallah da ke ƙoƙarin shigowa ɗakin ya ce, "Lafiyar kike kuma kike wurgi da waya kamar ba da kuɗi aka siya ba?" Da sauri ta sa hannu ta share hawayenta kafin ta nufe shi ta rungume shi da ƙarfi. Saurin ture ta yana faɗin, "Haba Adawiya. Wai shin kina manta cewa azumi muke ne? Duk hanyar da zaki raunana wa mutum azumi kin santa. Ka yi haƙuri ya Ebi. Wallahi ɗokin zuwan Nu'aima ne ya saka ni yin haka." Kina ɗokin zuwan nata kika bar ta tafiya ɗakin Hajja ta zauna?" Kamar za ta yi kuka ta kalle shi, a can ƙasa ranta kuma kamar ana babbaka mata wuta. Cikin shagwaba ta ce, "Dama fa jira nake ka zo na kawo maka ƙarar ta Allah. Nayi nayi ta zo nan mu zauna taƙi, wai ba ta son shiga haƙƙinmu." Kafe ta yi da idanu kamar mai nazarinta, sai kuma ya ɗauke kawai ya kaɗa kansa ya fice ba tare da ya amsa mata ba. Harara ta raka bayansa da shi har ya fice, ta ja gajeren tsaki. "Wallahi tun da aka munafurce ni sai yarinyar nan ta gwammace kiɗa da karatu a gidan nan. Ni kama ƙara min haske akan dawowar ta ɗakin nan ya Ebi. Don wannan ita ce babbar damar da zan riƙe wajen tarwatsa zuciyarta. Sai na maida ta mahaukaciyar gaske idan da ƙaramin hauka ne a kanta. Aikin banza kawai." Oho dai, Nu'aima bata ma san tana yi ba, dan bata sake leƙo falon ba har lokacin shan ruwa ya ƙarasa. Ita ma Adawiyan bata shiga inda suke ba, ta makale akan shirya kayan shan ruwa take. Duk da kuwa ba ita ta girka ba. Fita Abdullahi ya yi musu oda komai da ya dace, dan ya san Adawiya ba za ta iya yi ita kaɗai ba, tunda suna da yawa. Bai kuma kamata a sa Nu'aima shiga kicin daga zuwansu ba. Aikin da Adawiya ta yi kawai shine shirya abincin a tsakiyar falo, wanda sai da Abdullahi ya taya ta suka tsara komai a inda ya dace. Ko da aka kira sallah, ruwa da dabino kawai suka ɗanci, sannan suka gabatar da sallar magariba. Daga Hajara Nu'aima ba su zaƙe akan abincin ba. Suka yi zamansu a gefe suna jiran tayi daga Adawiya. Ita kuwa hankalinta ma baya gare su. Tana can tana ƙulla a zuciyarta abin da za ta aikata a wajen shan ruwan idan an zauna, don ta cusa ma Nu'aima takaici. Shi yasa ta fara ƙoƙarin shirya ma Abdallah nashi tukunna kafin su shigo. "A'a, Hajiya, na ga ba ku fara buɗe bakin ba." Abdallah da ke ƙoƙarin ƙarasowa cikin falon ya faɗa idanunsa akan Nu'aima wadda ke danna waya. Wando da riga ne marasa nauyi a jikinta. Sanin ba su kaɗai ba ne yasa ta ɗoro hijabi a sama wanda ya je mata har gwiwa. Murmushi Hajja da ke kallon Adawiya cike da nazari tai, sai kuma ta mai da kallonta ga Abdallah tana faɗin, "Ko muke jira mana, dan zai fi daɗin ci ai." Cike da jin daɗi ya kama hannunta ya sumbata, kafin ya zauna kusa da ita ya gaishe ta da mata barka da shan ruwa. Nu'aima da ke ɗaya gefen Hajji ita ma ta ce, "Barkanku da shan ruwa." Ahmad da ke ƙoƙarin zama kusa da Abdallah ne kawai ya amsa. Sai Hajji da ta ƙwace wayarta tana hararta da faɗin, "Sai yanzu kika san da mu? Wai ni me yasa ma na biyo ki ne?" Nu'aima ta faɗa cikin haushin amshe mata waya da ta yi, tana tura baki cike da shagwaba. Hajja da Ahmad suka yi dariya. Hajja ta ce, "Tambayi kanki mana, ja'ira kawai." Adawiya da abin san bai burge ta ba ta kalli Abdallah da gaba ɗaya hankalinsa na kan Nu'aima. Haushi ya sake tunnuƙe ta. Murya a cinkushe ta ce, "Ya Ebi, ga abincinka." Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai. Ga sa Hajja da suke baki biki haɗa musu ba sai ni da ko shigowa ban yi ba. Gatse shi Hajja ta da faɗin, "Ka gabarta, ai abincin ma so nake a haɗe shi gaba ɗaya akan tire mu tare mu samu ladan juna." Taɓeja. Adawiya ta faɗa a ranta tana jin wani tuƙiƙin baƙin ciki. A fili kuwa sai ta kafe Abdallah da idanu, a zatanta ko zai ce wani abu. Duk da ya ganta sarai bai ce uffan ba, sai ma ɗauke kansa da ya abinsa. Hajja da take lura da motsin kowa ta ce, "Zainabu, zuba abincin, ki haɗe shi da wanda Adawiya ta zuba du a haɗa kowa a saka hannu a ci." Murmushi Nu'aima ta yi a karan farko, ta gyara zamanta tana faɗin, "An gama Hajjaji uwar masu gida, uwar gida ran gidan Malam Hashimu ɗan Jibiya." Sosai Abdallah, Ahmad da Hajja suka yi dariyar kirarin Nu'aima. Hajja ta rankwashe ta akai tana faɗin, "Ja'ira." Adawiya kama wani bakin ciki ne kume ta a rai, har ta kasa daurewa ta miƙe. Abdallah ya ce, "Ke kuma ina zaki?" Da kyar ta iya haɗiye kukanta ta ce, "Zan ɗauko wani abu ne a kicin." Bata jira amsarsa ba ta yi gaba. Wani shegen murmushi Hajja da Nu'aima suka saki, wanda kowa da manufarsa. Hawaye sosai Adawiya ta yi a kicin, Sai dai gudun kar wani ya biyo ta yasa ta yi saurin wanke fuskarta ta ɗauko ruwa ta fito. Ko da ta dawo babu wanda ya tanka mata, sai ma ƙoƙarin kai abinci da suke a cikinsu. Yayin da Abdallah kuma du motsin Nu'aima na gudana ne a idansa. Ita ma Nu'aima dai hankalinta na kansa, sai dai tana ƙoƙarin faskewa, ita babu mai gane ta. A haka dai suka kammala buɗe bakin, yayin da kowa ya ci komai daidai misalin da ba zai cutu ba. Duk da akwai gajiya a tattare da su, haka suka rarrafa zuwa masallaci suka yi sallar isha da asham. Kafin suka dawo kowa ya nemi makwanci. Abin mamaki sai ga Adawiya ta yi shiri ta tafi kwana ɗakin Abdallah. Nigeria. Wai tunanin me kike yi ne haka da zurfi, darling? In dai akan Yohan ne, na samo mana mafita. Da sauri Momi ta jiyo tana kallon Papa da ke magana da yarensu. Bakinta haɗin rawa yake wajen tambayar sa wace irin mafita ya samu. Sai da ya rungume ta kafin ya ce mu lallaɓa shi ya auri Miracle kawai. A wani irin zumbur ta miƙe zaune kamar wadda maciji ya sara. Ta nuna Papa da yatsa tana faɗin, ka san me kake faɗa kuwa, darling? Duka duka shekarar Yohan ɗin nawa da kake magana yayi aure? Idan ma yana son Mira ɗin ai da sauƙi. Amma kana ganin yadda yake mata a gidan nan ko? Tsuru Papa yana kallon yadda matar tasa take ta masifa kamar za ta haɗiye harshenta. Sai da ta kai ayar zancen nata tana wani huci, sannan ya saurin jawo ta jikinsa yana girgiza kai. Ki fahimce ni mana. Idan Yohan ya aure, matarsa za ta dinga ɗebe masa kewa a duk lokacin da ya shiga irin wannan damuwa. Kuma, kaga, ni fa bani da lokacin wannan maganar. Ka bar ni, bacci nake ji. Ta faɗa ranta a ɓace, da ƙwace jikinta ta koma gefen gadon ta kwanta. Da kallo kawai ya iya binta na tsawon lokaci, kafin shi ma ya kwanta yana sauke tagwayen ajiyar zuciya. A cikin ransa kuma ya ƙudiri aniyar lallaɓa ta ita da Yohan ɗin, har ya samu su amince da ƙudurinsa. Washe gari. Ta kama safiyar Lahadi. Tun da safe jama'ar gidan suka shiga hada-hadar shirin fita church. Dan Papa ma tun da sauran duhun asuba ya fice. Rich da ya fito wanka ya kai dubansa ga Yohan wanda yake zaune akan kujera, kafafunsa miƙe akan tebur. Ya jingina bayansa, kansa kuma na kallon sama. Duk da dai idanunsa a limshe suke, ya tabbatar ba bacci yake ba. Doctor, ya kamata ka tashi mu shirya mu tafi church. Idan mun fito sai mu ɗan zaga gari, dan ni yau da yamma zan koma Lagos. Shiru Yohan ɗin ya bai motsa ba, duk da kuwa sarai yana jin Rich ɗin. Sai da ya ɓata wasu ‘yan mintuna kafin ya buɗe idanunsa da suka yi wani irin kumburi. Fatarsa ta yi ja sosai, alamar jin bacci a tattare da shi. Haka ma fuskar tasa ta yi jawur sosai, abin tausayi. Miƙewa ya ba tare da ya magana ba, ya wuce toilet yana ɗan ɗingisa ƙafarsa da bata gama saki ba. Sai dai hakan kuma sai ya ƙara wa tafiyar tasa wani irin style daban, kamar mai tafiyar izza. Bai ja dogon lokaci ba ya fito ɗaure da tawul ruwan ƙwanduwar ƙwai. Babu kowa a ɗakin, don Rich ya gama shirinsa ya fita. Ya ƙarasa gaban madubi, shafe jikinsa ya da mai da kayan ƙamshi kamar yadda ya saba, kafin ya nufi wajen kayansa. Fararen suit ya ɗauko yana ɗan yamutsa fuska da kallon su, sai kuma ya bar wajen da zuwa gaban gado. Tsab ya shirya a cikin suit ɗin da suka yi masifar zama masa a jiki, tare da fiddo surarsa mai jan hankalin mata har ma da mazan kansu. Necktie ɗinsa ya ɗauka a hannu tare da jacket ɗin suit ɗin. Dan shi kam har yanzu ɗaura necktie yana masa wahala. Gaban madubi ya sake koma ya feshe kansa da kalolin designers ɗin tararrukansa, kafin ya ɗau sarƙarsa ɗaya a cikin sarƙoƙinsa na cross da aka yi ta da zallar diamond tana ta ɗaukar idanu ya saka. Ya ɗauki agogo ya ɗaura tare da wani abin hannu na gayu ya ɗaura a ɗaya hannun. Ya kuma manna ɗan kunnensa a kunne ɗaya. Ya yi kyau sosai, duk kuwa da fuskar nan a turɓune take matuƙa. Amma yanda yau ya gyara kansa da sajensa, sai ya ɗas da shi, kamar ka sure shi ka gudu. Tun daga fara sakowarsa daga benen, Mom, Rich, Solomon da ke falon suka zuba masa idanu. Sake ɗaure fuska yana ƙarasa sakowa. Saurin tarasa Solomon ya da kofin kofi da ke tururi a kan tire, yana faɗin, "Good morning, sir." Kansa kawai ya ɗaga yana ɗan gyaɗa masa, tare da ɗaukar kofi ɗin ya nufi inda Mom ta tsatsare shi da idanu tun saukowar tasa. Sai dai fuskar nan san babu walwala. Ta yi kyau sosai abinta, kamar za ta je gasar sarauniyar kyau. Necktie ɗin hannunsa ya miƙa mata ba tare da ya magana ba, sai ma kofin kofi ɗin da yake kaiwa bakinsa yana kurɓa kamar baya so. Tsaye ta miƙe, duk da ya fi ta tsawo, amma da yake tana kan tudun dining, sai ta samu damar kaiwa wuyan nasa cikin sauƙi. Ɗaura masa tie ɗin ta yi, tare da amsar jaket ɗin nasa ta koma bayansa. Hannunsa guda ya miƙe ta saka masa, ya sake miƙa ɗayan ma ta saka masa, sannan ta zagayo gabansa ta gyara masa da kyau. Ɗan sakin murmushi tai tana masa wani narkakken kallo. Kafin ta kai hannunta saman fuskarsa, ta shafa kwantaccen sajensa da yin magana ƙasa-ƙasa kamar mai raɗa. Ɗan ja baya yana zame hannunta, murya a cunkushe ce, "Thanks, Mom."
Kafin ta samu damar yin magana, ƙanansa da ke fitowa cikin nasa gayan su ma suka shiga gaishe shi ɗaya bayan ɗaya. Hannu kawai yake iya ɗaga musu yana ci gaba da shan kofi ɗinsa cike da basarwa. Ganin yadda Mira ke bin shi da wani shu'umin kallo ya saka shi miƙa Solomon kofin, duk da bai ƙarasa sha ba. Ba tare da yawa kowa magana ba ya nufa hanyar fita abinsa, cike da takun nutsuwa da kasaita, sai ka ce wani jinin sarauta. Dukansu baya suke take masa, yayin da Gabriel ya yi saurin kaiwa inda yake yana riƙo hannunsa. Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "What happened?" Murmushi Gabriel yana susar kai. Cikin ɗan in'ina ya ce, "Brother Yohan, kuɗi nake so, please." Yohan bai ce komai ba, ya zare hannunsa daga na cikin Gabriel ɗin. Ya ƙarasa jikin motar da ya ga Rich yana tsaye yana waya. Da sauri ɗaya daga cikin guard ɗinsa ya buɗe masa yana gaishe shi. Hannu kawai ya ɗaga masa har ya shige. Richard ma ya shige ta ɗaya ɓangaren. Solomon da direba kuma suka shiga gaba. Cike da ɗoki Gabriel da ya san matsalarsa ta yanke ya shiga motarsa shi ma, tare da Sumira da ta so bin motar Yohan ɗin. Sai dai ganin Rich da bata yi tunanin a gidan ya kwana ba, ya saka ta haƙura ta shiga motar Gabriel ɗin ita da Joy. Motocin na gama fita daga cikin gidan, Yohan ya zaro wayarsa da ke cikin aljihu. Ya ma Gabriel transfer ɗin kuɗi masu yawa kamar bai san ciwon su ba. Sannan ya aje wayar a gefensa, ya mai da kansa ya jingina da kujera ya limshe ido. Har motocin suka tsaya a katafaren church ɗin da Papa ke riƙe da shi, Yohan bai motsa ba. Duk da kuwa Rich na masa bayani akan wata harka ta business ɗinsu da suke tare. Katafaren church ne mai girman gaske, wanda aka yi magini na ƙawa da ɗaukar hankali. Dan a gaba ɗayan gaban cocin da idanu ke iya gani, an yi shi ne da zallar gilas, yayin da aka saka ƙaton tambarin cross da aka yi shi da golden ɗin abu. Don a farkon shigowa titin zaka fara cin karo da muryar Papa da ke lecture. Gaba ɗaya titin wajen sun kashe shi babu mai bi, saboda motocin da aka yi fakin masu tarin yawa. Da sauri security cocin suka fara ba motocin su Yohana hanya cike da girmamawa. Sai da suka yi fakin a waje na musamman da aka tanada domin su, sannan aka shiga buɗe musu suna fitowa. Yohan ne ƙarshen fita, don sai da ya gama jan ajinsa kafin ya zuro sandarsa ta gayu, sannan ya fito gaba ɗayansa. Gabriel da tun a hanya ya ga alert ya saurin ƙarasowa ya rungume shi yana godiya. Bai ce da shi komai ba sai ɗan shafa bayansa da ya. Yadda securities ke bashi kariya da tsantsar kulawa sai ka ɗauka dajin Sambisa za su shiga. Suna zagaye da shi har ƙofar da take ta musamman domin iyalan Fafan kawai da shi. Da nan suka shiga cikin cocin, wanda yake cike makil da mabiya kamar zai fashe. Duk sai suka zuba musu idanu suna miƙewar girmamawa a gare su, cike da sha'awa da ƙauna. Sai da du suka ɗaɗɗaga musu hannu, banda Yohan da ko kallo ba su ishe shi ba, sannan suka ƙarasa wajen zamansu na musamman da ke gaba suka zazzauna. Papa da ke gaban wani gilas mai kyau da aka ƙawata shi da golden, ga abun magana kusan guda huɗu a jiki. Ya yi murmushi yana ma iyalan nasa barka da zuwa. Kafin ya ci gaba da zubo bayanai cikin kwakwazo da kara ɗin da aka san fastoci da shi, ko haɗiyar yawo baya yi. A hankali sai hayaniya ta fara takurawa Yohan. Duk kuwa tun da ya zauna yana jingine ne a jikin kujera idanunsa a lumshe kamar mai bacci. Siririn tsaki ya ja yana yamutsa fuska. Ya shafa kunnensa na dama da ke manne da Bluetooth yana cizon leɓensa. Sai kuma ya buɗe idanunsa ya motsa zai miƙe. Rich ya saurin riƙe masa hannu. Ransa a ɓace ya kalle shi, sai dai bai ce komai ba. "Please ka daure," Rich ya faɗa cike da cewa don kar Yohan ɗin ya bijire. Siririn tsaki ya kuma ja kaɗan, ya mai da kansa ya sake kwantarwa ya rufe idanu. Kusan awa guda Yohan na ta sake daurewa, duk da kansa ya fara masa wani azababban ciwo. Kiran da ya sake shigowa wayarsa ne a karo na babu adadi ya saka shi ya mutsa fuska. Duk kiran da ake masa bai amsa ko guda ɗaya ba, amma yanzu sai ya ji yana buƙatar amsawa. Miƙewa ya zai fice, Rich ya saurin sake riƙo shi. Nuni ya masa da Bluetooth ɗin da ke kunnensa ba tare da ya magana ba. Hakan ya sa Rich ɗin sakinsa yana gyaɗa masa kai. Sama-sama ya amsa mutumin da ke gaishe shi. Kafin ya yi shiru yana sauraron bayaninsa da magiyar da yake masa akan buƙatar mutanen da ƙimarsu ta wuce a ce Yohan ɗin ya ƙi buƙatar su. A jiya zuciya Yohan ɗin ya sauke a karo na farko, ba tare da ya amsa ba ya yanke kiran kawai. Wayarsa ya ciro ya ɗan typing, ya tura abin da shi kaɗai ya sani. Mintuna 3 ba a rufe ba sai ga reply an maido masa. Buɗewa ya gani, ba tare da ya magana ba ya maida wayar aljihu. Ya ɗan duba-duba kamar mai neman wani abu. Sai kuma ya sake zaro wayar tasa ya sake yin wani abu. Yanzu kam ya kai kusan minti 5 yana jiran reply ɗin kafin aka turo masa. Shiru ya yana ɗan kallon wayar kamar mai nazari kafin ya gyaɗa kansa da nufar inda motocinsa suke da wasu daga cikin guard ɗin nasa suke tsaye a wajen. Ba tare da ya magana ba ya miƙa direban hannu yana masa nuni da ya bashi mukulli. Kamar direban zai magana sai kuma ya saurin haɗiye ta ganin irin kallon da Yohan ɗin ya zuba masa. Saurin bashi mukullin yayi, shi kuma ya buɗe motar da kansa ya shiga mazaunin direba.
Ya yi mata key tare da yin reverse ya bar wajen. Securities kuma na ta risina masa cike da girmamawa. To, ɗan damba ina zuwa kuma? Ba fa ni na faɗa ba, marubuciya ce ta faɗa. Ina Yohan zai je? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin inda ya nufa. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.